Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An kuma da tsar shafin Adam A. Zango, mijin aljana ya sake abin almara, kalaman batsa a gurin tafsiri sun tada ƙura. Wannan shekara da ta fannin shafin sada zumunta ta zo jarumi Adam A. Zango da ƙalubale, duba da yadda aka sako shi a gaba da rufe masa shafi. Domin a yanzu haka bayan rufe masa shafin da aka yi a kwanakin baya, sabon da ya buɗe ma an sake rufe shi, bayan ya haɗa mabiya 30,000 da 'yan kai. A yammacin jiya aka fahimci shi ma sabon shafin da Adam A. Zango ya buɗe an rufe shi bayan ya nasarar samun mabiya sama da 30,000. Wanda wasu ke ganin kamar bita da kulli ne dukan kabarin kishiya ake wa jarumin. Domin ba iya shafinsa kaɗai aka rufe ba, har da na babban yaronsa Darakta Saifullahi Sabzo, wanda yake kamar na hannun damar Adam A. Zango. Don wasu lokutan da shafinsa ake sauran samun wasu bayanai da suka shafi Adam A. Zango. Ba Sabzo kaɗai wannan annoba ta shafa ba, har da 'yar autar Zango Ummi Rahab, wanda ita aka fara rufewa shafi washe gari Adam A. Zango ya biyo baya. Yanzu kuma aka rufe na Sabzo da sabon shafin da Adam A. Zango ya buɗe, wanda ya sa wasu ke ganin da gayya ake masa wannan kitimarmara. A yanzu haka dai ana ƙoƙarin ganin sabon shafin na Adam A. Zango da na Sabzo ɗin sun dawo. Duk da dai shi ma Sabzon ya buɗe sabo, da fatan Allah ya taƙaita. Wannan malamin da ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta a satin da ya gabata, Malam Ahmad Ali Kofar Na'isa, ya sake yin wani abin almara yayin da BOA suka sake kai masa ziyara, inda ya ciro kuɗi daga asusun ajiyar aljanu da sarƙa da kuma alhariri, kamar yadda za ku gani a yanzu.
Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu. Za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu, gwargwadon wanda zai ishe mu mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idon kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce, ga sallah ta zo, to ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhariri.
Muryar mijin aljana kenan wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana.
Jiya a ciki. To shine zai zanto ali ATM ɗinsu, ni kuma in saka a cikin akawun ɗin aljanu, su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa tamu. Hatimi na bankin aljanu. An fahimci? To bismillah, sai mu fara ta kansa. Rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilis. Abdul Gani Labilis. Ko da kika ajiya cewa ya Labilis. Wannan maganin za mu sa ciki. Wancan an sa ATM. Rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilis. Na'am. Ahmad sakafin hala'in yasin, Ahmad sakafin hala'in yasin bi haƙi ismuka allazi arba dalisin habalisin mabarusin salisin kafadi'un kakalimin hayalisin da dalisin abatisin yabatisin bi haƙi Muhammadun Rasulullahi. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Riƙe mata malam Labilis. Hajiya ta samu harka ta daha sai ta ɗaura ta yi abu. An janye wannan gidan. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Ana ƙaro daraja. Ana ƙaro daraja. Ƙarshen kujerar matakin muƙamin tufan sawa kenan a duniya. Kai ko a lahira.
Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi, tsarka da abin sallah.
Ba na banki na ba ne, ba na kuma kowane banki ba ne. Za ku ga wani hatimi mai ismin lawal azam. To a cikin wannan hatimi ana aka ciro wannan kuɗi.
Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi.
Ina ji. Wannan masu sari jinni ne. Masu sari jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato, amma wannan ba sari ba, a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo.
To ga tsarka na mun ga an kawo shi, daga idan aka ɗauko shi?
Eh, duk inda kika ga sarƙa da inda ake yin ta da kuma inda take zama a duniya, ba inda tafi matsayi irin Dubai da Saudiya. To ita wannan sarƙa daga Saudiya aka kata.
Mun kuma sake tambayarsa kan yadda zamantakewarsa tsakaninsa da aljana yake.
Tana zuwa da surar ƙadangare.
Tana zuwa da surar sikeleto ƙwarangwal, kaga ya shigo gidan nan in tare shi. Sannan tana zuwa rabin mutum rabin kofato. Sannan kuma tana zuwa a mace wacce take bata wuce shekara yar 25 ko da uku ba. To tana zuwa a waɗannan yanayi. Wata sa'in kuma ta zuwa tsohuwa, wani sa'in a yarinya. Kuma ya kasance in saurare ta, ni da na ganta zan gane ta. Aka ma ta kai matsayin abokiyar zaman ta ma tana gane ta. To shine in aka je kuma abin da nake buƙata na auratayya, wannan tsakaninmu ne, sirrin aure bai kamata a tallata shi a rediyo ba. Na abincin ta jini ne, bargo, dandaɗaɗɗen ƙashi, sai ƙashin da ɗan adam ya kasa ci ya jefar da shi, to shine take ɗauka take ci, sai madara.
Sai masu kallon mu su yi dakon girki ko abincin aljana da zarar an sauke azumin watan Ramadana. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
A nan kuma shehin malami Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe ne a yayin tafsirin Alkur'ani da yake a azumin nan ya zo kan maganar matan aljanna. Inda shauƙi ya ɗebe sa ya dinga wasu manyan maganganu da da ba a gurin karatu ya yi su ba da sai a ce asha, amma da ke lamari ne na ilimi sai hankali ya ragu. Yayin da wasu ke kalubalanta su kan kalamansa sun yi tsauri ba sa kayawa, wasu kuma na ganin ai ba ƙarya ya faɗa ba, daidai ne gara ai karatun yadda za a gane.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi tallahi. Na rantse da Allah ka tsaya za ka kazanta ka ci billahi lazi ana Allah kar kuma wani ya goge min magana ta ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba, wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka ba ne Allah ramma? An gane maganar da kyau ko? Kana nan kana ta hayaniya, kai baka san me Allah ya ma tanadi ba. Ai wallahi duk wani wanda yake ganin shi dan duniya ne, wallahi ba kauye muke kallon sa wallahi. Mu da muke da Qur'ani har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya. Mu da bayan mun san duniyar mun san lahirar ma gaba ɗaya. Ai babu turmuski malam gauraka wallahi irin wanda bai fahimci waɗannan al'amuran ba. Wayayye wanda ya san me yake yi shine wanda hankalinsa ya zo kan waɗannan abubuwan ya gane su. Hur maqsuratun fil khiyam. Amin malam, Allah ya kai mu. Yawwa wallahi tallahi ai ba za mu bari ba wallahi in Allah ya kai mu. Wallahi ba za kai za ka bari? Ta Allah rama ma ya ce ba zai bari ba shi ba. An gane magana da kyau ko? Yawwa, don haka fihin na qasiratu tarf, Allah ya ce a cikin aljannatan da za a saka muminai akwai qasiratu tarf, wato waɗanda ganinsu ya takaitu, ba su taɓa ganin ɗa namiji ba a duniya, ba su taɓa gani ba. Sannan Allah ya ce lam yatmisuhunna insun qablahum wala ja, ba wani mutum ko aljani da ya taɓa taɓa jikinsu. Wani ya ce Allahu akbar, wallahi ƙara kabbara mana, Allahu akbar, Allah wallahi. Ai a nan ne ake kabbara ai, ba nan kana nan akwati mai taya ta hana ka ba, kullum he ka fara taru abubuwa su wargaje. Wallahi bautawa Allah kana tafiya aljanna kawai ka samu na bagas billahi lazi, ba akwati mai taya, ba kayan na gani ina so, ba ta inna ta kan tudu, ba na gwaggwa ta gangare, duk babu wannan. Free kawai, free of charge. Amin amin malam. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wannan ni'imomi ne na Ubangijinku da ya muku kuke karyatawa. Allah ya ce ka annahunna liyaqut, la ilaha illallah. Kai ka san me yaqutu kuwa? Har yanzu Allah bai daina siffanta mana matan nan ba, yadda ya ce yadda ka san yaqutu, saboda tsabar haske malam da tsabar kyau, dirarriya ce malam, ga gashi, ga kyawu, ga siririn baki, ga jerarrun haƙwara, ga duwawu dumu-dumu malam, ga nono sun tuma sun tuma malam. Allah wallahi malam, ai idan ba haka aka gaya ma ba za ka gane yadda abin yake ba ne. Gara mu yi jawabi yadda za ka fahimta, ka ƙara dagewa da aiki don ka more. Amin amin.
Allah ya ce ka annahunna al-yaqut, kai ka ce yaqut ne, wal marjan ko kuma murjani, wanda wannan duka waɗannan kayan ado ne wanda suke mu'amala da su sun sanya ake kayan ado da su. An gane maganar da kyau ko? Allah ya ce fa bi ai ya kamata dama tunda mun gama maganar azaba, kuzuhu fagulluhu thumma aljahima sal, ai ya karkato kuma a dan taba daɗi ai ko? Yawwa, abin da ya kamata kenan. Amma kullum wutar jahannama khalidina fiha abada, a'a, ai dole kuma ana taba can ana taba can. Eh, kafirai su gyara, mumine su ƙara ƙoƙari ko? To Allah ya ƙara mana ƙoƙari. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah ya ce da wannan ni'imomi ne na Ubangijinku bayin Allah tukadzibani kuke karyatawa.
Daga cikin masu kalubalanta sa akwai Mubarak na goma, inda ya ce malam gaskiya baka yi hikima ba. Muhammadu Sahali Bello ku cewa yi wannan kam ya saba wa usulubi da salon tarbiyya irin na Alkur'ani. Ya ishe ka misali a suratu Yusuf, lokacin da Imratu Azizu ta nemi Sayyidina Yusuf alaihi salam da alfasha. Duk kalaman da ta yi na jan hankalinsa sai Allah ta'ala ya saka ya saboda tarbiyyantar da mu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalat haythalak. Duk kalaman da ta yi sai Allah ya dunkule su a cikin wannan kalmar ta haythalak. Shi ko Usman Mustafa cewa yi tir da wannan yayi da yanzu sun sauya masa suna. Wannan ƙasa ta mun game da 'yan hauragiya ta kowane ɓangare. To shi bai da 'ya'ya bai da sarkai da iyaye ne ma tukunna? Lalle ya kamata ƙungiya ta dakatar da shi. Muhammad Kabuwa ya ku cewa yi malaman zamani marasa amfani da hikima da kalmomi masu kyau wajen isar da saƙon Allah. Sai rasa tarbiyya ballantana a siqaf. Muhammad Ashbo ya ce, kai to Allah ya kai mu aljanna. Shi ko Ibrahim Aminu Dandago cewa yi gaskiya mallam wannan kalmar ta yi muni. Ina ma kai amfani da kalmar jima'i? Ina ga da tafi dacewa fiye da wannan kalmar ta batsa da kai amfani da ita. Gaskiya da yawan mu ba mu ji daɗi ba. Kaɗan kenan daga ƙorafe-ƙorafen da malamin ya samu a wannan karatu nashi. Menene ra'ayinku? Shin hakan ya halatta ko abin da ya saba ka'ida?